Ga alama akwai ruɗani da kuma rabuwar kai game da sahihancin wasiƙar da aka ce jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya rubuta yana neman Kotun Ƙolin Najeriya ta yi adalci a shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. A ranar Juma'a ne wasiƙar mai ɗauke da sa hannun shehin malamin ta karaɗe shafukan intanet da kwanan watan 1 ga watan Disamba shekarar 2023, wadda kuma aka rubuta wa babban alƙalin Najeriya Olukayode Ariwoola. A ranar Asabar, ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin mai suna Nazir Dahiru ya tabbatarwa da BBC Hausa cewa da gaske mahaifinsa shine ya rubuta wannan wasiƙa. Sai kuma jim kaɗan bayan wasu kafofin yaɗa labarai sun wallafa labarin. Sheikh Bashir Dahiru Bauchi, wani daga cikin 'ya'yan malamin, ya faɗa wa BBC Hausa cewa takardar ba ta gaskiya ba ce. Ya ce yadda kuka ga takardar nan haka muka ganta. Shehi ya ce ba shi ne ya rubuta ba, bai san da ita ba.
Wasiƙa mu ma yadda aka ganta haka muka ganta. Muka ta samu wayoyi daga ko ina ana tambaya, ana neman ƙarin bayani. Kuma abin mamaki, daga ɓangarori da dama, ɓangarorin 'yan siyasan suna ta tambaya wai da gaske ne Maulana shi Usman Bauchi shi ya rubuta takarda ma ma'aikatar shari'a, ko in ce kotun ƙoli ta ƙasa. To mu mun san cewa gaskiya shi bai shiga maganar da ta je gaban kotu. Da farko ma maganar siyasa yakan yi iya ƙoƙari ya kauce wa siyasa na ɓangaranci. Yawanci abin da zai maslahar ƙasa ga baki ɗaya ke ɗauka, duk ɓangaren da ke takara zuwa masa fatan alheri, haka tsarinsa yake. To musamman abin da ya je kotu, yakan ce abin da ya je kotu abu ne wanda yake da alfarma, bai shiga.
To da kuka ga wannan takarda, wani mataki kuka bi?
To farko abin da muka shine muka ce tun da dai ga mu a Bauchi, kuma Maulana Shehu ma yana gari yana Bauchi, sai muka je muka same shi muka ce akan kun lau ga takarda da aka rubuta da yawunku cewa rubutu ne kuka yi wa shugaban alƙalan ƙasa gabaki ɗaya kan shari'ar Kano na siyasa, wai cewa gashi gashi saboda a samu a zauna lafiya, gashi kuna nema ai kaza ai kaza da sauransu. To muna gama faɗa shi ya ce a'a, ba ni ba ne, ban san da takardar nan ba, ni na aika ba.
To amma kuma ita wannan wasiƙa da aka watsa hotonta a kafofin sadarwa na zamani ta nuna kwanan watan da aka kai wasiƙar ofishin alƙalin alƙalan Najeriya da kuma sa hannun shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Haka muka ganta yadda kowa ya ganta. Shi ya ce bai san ta ko ba shi ya rubuta ba. Ka san ana iya ɗaukan sa hannun mutum a stamp, ana iya scanning sa hannun mutum a ji a buga takarda, duk wanda yana iya yiwa.
Har ila yau an ji wani saƙon murya da Sheikh Dahiru Bauchi da kansa yana musanta rubuta wasiƙar. Yana mai cewa bai san daga inda ta fito ba kuma ba daga wajensa ta fito ba.
Da kotun koli na ƙasa cewa kuna so wai a ta shiga cikin maganar shari'an Kano, wai saboda a wanzar da adalci a ciki, shine suke so samu tabbaci cewa magana ne wanda yake da girman gaske, shine suke so su ji bahasi da gare ku.
Ba ni ba ne, ban san ta ba.
Na'am shehu. Na'am.
Ban san takardar ba, ba ni ba ne.
Na'am, akan kalla.
A gefe guda kuma Naziru Dahiru Bauchi ya wallafa wani bidiyo a shafin Facebook mai suna Naziru Tahir a ranar Lahadi, yana jaddada ikirarin cewa shine ya kai wa kotun koli wasiƙar da hannunsa bayan da mahaifin nasa ya amince da ita. Sai dai ya tabbatar da cewa shine da kansa ya je ya nemi mahaifin nasa ya saka baki a batun shari'ar domin ya kira a yi adalci a kanta. Nazirin ya faɗa wa mahaifin nasa ta waya cikin bidiyon da ya wallafa. Ya ce manyan ƙasa suna ta saka baki, suna kira da a yi adalci. Shine ya ce ya nemi izinin mahaifin nasa kuma suka ja hankali lallai cewa ba a son abin da zai taɓa darajar Kano. Ya ce idan wani abu ya taɓa jihar Kano, ya taɓa ƙasa ne baki ɗaya. Sai dai ba a ji amsar da mahaifin nasa ya bashi ba kafin ya katse sautin, kuma kalaman nasa sun yi kama da waɗanda wasiƙar ta ƙunsa.
Alƙalan sun ba wa gwamnan Kano nasara ta wani fuska, sun ba wa kuma su Gawuna nasara ta wani fuska. To yanzu alƙalin alƙalai na ƙasa ya ce za a duba shari'a a tabbatar an yi adalci. To kuma ana ta saka baki, manyan ƙasa suna ta sa baki cewa lallai a tabbatar an yi adalci a shari'an saboda kar ya jawo yaƙi da tashin hankali. To shine ake neman izinin ku kuma akan ku ja hankalin cewa lallai ba a son abin da zai taɓa Kano a arewacin Najeriya. In abu ya taɓa Kano, zai taɓa ƙasa duka. Yi ƙoƙari a tabbatar da adalci, kada wani fitina ya taso.
Salamu alaikum. Sunana Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne wanda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya aika ni wajen Chief Judge in kai wasiƙa wanda take ta yawo a cikin social media. Kuma na kai, Suka bani takardan cewa sun karɓa. Wannan takarda ni na nemi izinin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa za a aika wannan takarda akan ya sa mana hannu, muna so ya sa baki akan wannan shari'a cewa ai adalci. Cewa da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi cewa ai adalci ba maganan shi bane, maganan Allah ne da Annabi. Allah ya ce wa iza hakamtum bainan nasi an takumu bil adli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza hakamta fa'adil, in za ka yi hukunci ka yi adalci. To dama aikin malamai shine su ja kunnen kowa ma har da alƙalai su yi adalci. Da haka dan ya ce a yi adalci magana ne da ya zamo wajibinsu, kuma shi yasa ma aka yi a rubuce. Da abu ne da ya saba dokan ƙasa, to da sai dai a yi shi da baki, a ce ana so a goyi bayan wani, a yi ta bayan labule, a bada cin hanci da sauransu. Amma takarda ce cewa a yi adalci, kowa ma haka yake faɗa. Wasu suna faɗa, wasu lauyoyi suna tattaunawa a jaridu, wasu dattawan ƙasa da ƙungiyoyi har ƙasashen waje ana ta maganganu da cewa a yi adalci. To cewa a yi adalci wa alƙali ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, sunnan Allah ne da Annabi, duk ƙasa ma so suke a yi adalci. Kuma akwai wani ɗan kuskure da aka ɗan samu da shi ne ma yasa nake wannan bidiyon don in warware wa mutane. Akwai bambanci tsakanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation da kuma ita wannan takarda da aka aike ni da ita, wanda letterhead ɗinta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. To Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ba su bane suka yi wannan takardan, ba ta hannunsu ta fito ba. Shi yasa sakataren su ya yi hira da 'yan jarida ya yake cewa ba su san da wannan takardan ba. Har ɗan jaridan ya ce masa, amma an ce akwai ɗan uwanku ne ya tabbatar da cewa an yi haka da sanin shi aka yi. Sai ya ce ba shi da labari. To kuma gaskiya ne, ba shi da labari a matsayin shi na sakataren mu'assasa, saboda lokacin ma baya ƙasa, yana Morocco. 1 ga watan Disamba ne aka yi maganan, ya ɗau lokaci, yanzu kuma muna ƙarshen Disamba ne. Kuma da yake ba foundation ba ne na nemi ta hanyar ta in yi, so ban tuntuɓi ciyaman ɗinta ba, ban tuntuɓi sakataren shi ba, sai na amfani da tsohon letterhead ɗin shehi wanda yana amfani da ita har yanzu, domin letterhead ɗin foundation shekaranta 20 da wani abu ne aka fara amfani da ita. An kafa foundation, an mata rijista 97 ne. To shi kuma wancan letterhead ɗin da na kai wasiƙan da shi, ita shi yake amfani da ita fiye da shekara 40. To kuma dama shi salon aikansa kala-kala ne. Wani sa'in zai baka compliment card ya ce ka je waje da aika, wani sa'in zai haɗa ka da su na ɓangaren Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation su maka takarda, wani sa'in yana da sakataren shi kuma daban wanda zai maka takarda, wato zai aika shi ta hannunsa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda daɗin ake idan ta kama. Duk yana irin haka. Wani sa'in kuma zai haɗa ka da wani ɗansa ne, sai ya ce ku je tare a je a nema ma wani aiki ko a yi masa wani abun alfarma, ya ce ka je Abuja ka samu wani ko ka je wani waje kaza.